أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
Amin.
Amma ba da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya jama'atul muslimin.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Talata, 8 ga watan Ramadana, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1442, kuma muna 20 ne ko? 20 ne ko? Ga watan April ya 2021. Bizar Allah ta'ala za mu ci gaba da tafsirin surat Al-Imrana wadda kan muka fara jiya. Fata wanda za mu faɗi don za mu saurara, Allah ya sa su amfani mu duniya da lahira.
Amin.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد.
Allah subhanahu wa ta'ala yana ci gaba da tabbatar da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma kaɗaita shi Allah din. Ya ce wallazi anzala alaikal kitaba, shine wanda ya saukar maka da littafi. Daga ina? Minhu, daga gare shi. An fashe wannan? Cikin littafin akwai ayatun muhkama, minhu ayatun muhkama.
Kama.
Da cikin littafin akwai ayoyi wanda suke muhkama, hunna ummul kitab, su ne tushen littafin. Wa ukharu mutashabiha, akwai wasu kuma ayoyin su kuma mutashabihat ne. Fa amma alladhina fi qulubihim zaygun, amma waɗanda ke akwai karkata a cikin zukatansu, fa yattabi'una ma tashabaha minhu, suna bibiyar abin da ke da tashabuhi a cikin ayoyi din, abin da ke da kamar rikici, ibtiga alfitnati, domin neman fitina, wabtiga a tawili, da kuma neman fassararsa. Wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah, ba wanda ya san fassararsa face Allah.
Allah akbar.
Warasikhuna fil ilmi, waɗanda suke zurfi a cikin ilimi, yaqulu, da sukan ce amanna bihi, mun imani da shi, Kullun da muhkama din da mutashabiha din dukkan su min inda rabbina, da wajen Allah ne mahaliccin mu. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab, ba kowa ke wazantuwa ba sai masu hankali. Allah ya sa mu cikin su. Allah ce wallazi anzala alaykal kitaba, shine suka ma da littafi alqur'ani kenan ko? Minhu ayatun muhkama. Cikin alqur'ani akwai ayoyin da suke muhkama. Bana ce muhkama, ayar da yake da an faɗe ta da an fassara za ka gane abin da ake nufi.
Allah akbar.
An gane ce muhkama. Wa aqimu salata, kuma ne ana buƙatar da dogon bayani, ka dai san sallah ai.
Bai da sallah.
Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Kana buƙatar wani dogon bayani? Allah ba abota da gaskiya face shi kadai. Shine rayayye wanda tsaye kansa. Mu kama kenan. Wanda da an karanta amma bayani zaka gane. Zaka fahimci ma'anar da take ɗauke shi. Shine mu kama. Sa'annan ya ce hunna umul kitab. Su waɗannan wanda akan gane su, kowa zai iya gane su. Su ne tushen littafin. Su suka fi yawa cikin littafin.
Na'am.
An gane karatun? In ka kasa ƙur'anin gida 10, to kashi 9 su ne
Allah akbar.
mu kama ɗin. An fahimci wannan? Sai ce wa ukhar mutashabiha, akwai wa'ansu kuma wanda suke mutashabiha. Aka ce mutashabi ana nufin abin da ba kowa ke ganewa ba. An fahimci wannan? Eh, yana da ɗan rikici wajen akasarin mutane, sai ƴan kaɗan cikin mutane za su iya gane shi. Su ma ganewar ba su iya gane haƙiƙanin abin da ake nufi ba. Shine ma'ana mutashabi.
Mutashabihat.
Su ne mutashabihat. Idan ka duba ƙur'ani da kyau, za a ga akwai inda zai nuna cewa duk ƙur'anin ma mu kama ɗin ne. Akwai inda zai nuna cewa ƙur'anin baki da mu kama ne. Suratul Hud ya take farawa?
Alif lam ra.
Kitabun uhkimat ayatu thumma Fussilat min ladun hakimin khabir.
Alim.
Kitabun uhkimat ayatu, littafi ne wanda ayoyinsa muhkamat ne, ma'ana an tsara su da kyau, thumma Fussilat, an yi bayanin su dalla dalla. Kaga a wannan ayar ta suratul Hudu sai ka fahimci ashe duk Qur'ani ma baki da muhkama da ayoyin. An gane karatu? Amma ka je suratul Zumar kuma wata aya kuma sai ta nuna cewa kamar duk Qur'ani ma mutashabihin ne. Allahu nazzala ahsanal hadith kitaban Wato Allah shi ya saukar da mafi kyawun labari, littafi wanda ayoyinsa mutashabiha ne.
mutashabihan.
To yanzu ya za a yi karatun duk su tafi? Yadda za a yi shine kamar da ma bayani, ukimat ayatuhu, 9 bisa 10 alqur'ani da an karanta aya kuma sarrafa za ka ganewa.
Na'am.
Kitabun mutashabihan 1 bisa 10 na ayoyin ba ka iya gane hakikanin su sai in kaɗan shi ma ya Allah. Me misalin mutashabihat a cikin ayoyin alqur'ani mai girma? Ar-Rahmanu alal arshi istawa. Allah mai rahama ya daidaita kan al'arshi. Ya daidaita yake nufi? Na'am. Kun shiru. Wanda mutashabi ne, ba wanda ya sa yi istiwa din sai shi Allah. Al-istiwa ma'lumun wa kafiya majhul. Bal yadahu mabsutatani,
Kaifa yasha'u.
Hannayensa a shimfiɗe suke, ya suke? Sai da imani. Ba kai saka gano hakikaninsu ba. Tajri bi ayunina jaza'an liman kana. Jirgin ruwan na tafiya akan idanun, ya idanun suke? Bai saka gane ba. Wa kana arshu alal ma, al'arshin sana akan ruwa ne, wanda ruwan ciki baka saka gane ba.
Allah.
Wannan sun ukharul mutashabihat. An fahimci karatun yanzu?
Gaskiya.
To sai Allah subhanahu wataala ke cewa fa amma alladhina fi qulubihim zaygun, wanda suke da karkata cikin zukatansu, ma'ana yan bid'a kenan da sauran batattu, fayattabi'una ma tashabaha minhu, sai su dinga bibiyar ayoyin da suke mutashabihai din. In ka ce Allah na sama, sai su ce to lokacin da ba sama ina yake?
Ya san.
In ka ce Allah na kan al'arshi, su ce to dole kafin al'arshin mai yana ina? In ka ce Allah na saukowa ƙarshen dare, su ce daren na Najeriya ko na Amerika?
Gaskiya.
Fa yattabi'una ma tashabaha minhu. Dan menene? Ibtiga alfitnati, neman su fitini mutane cikin addini.
Ƙwarai, gaskiya.
A ga da karatu?
Na'am.
Haka ya Allah bai gare haka suke yi.
Gaskiya haka suke.
Wabtiga tawili, da kuma neman wai sai an gano fassara waɗannan mutashabiha din. Kaga waɗannan fitinannu ne, Allah kare mu da kariyarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ra'aytum alladhina yattabi'una ma tashabaha minhu fadhurhum. Idan kuka ga wannan mutanen da ke ƙoƙarin cewa su gano mutashabiha din, to su ne wanda Allah ya ba ku labarin su, ku yi takatsantsan da su. Da in ba ka da ilimi kafaffe za su yi batar da kai. Sai Allah ya ce wa ma ya alamu ne tawilahu
Illa Allah.
Nan ka ba akwai wata madda ko?
Eh.
Akwai ko babu?
Akwai. Akwai ta ma.
Wace madda ce wai? Na as-sughra ko kubra?
Yau.
Na
Da kubura.
To ya ce dawila.
Wai qala ha aidan dawila.
Na'am. Ana ce mata dawila.
Insha Allah.
Kuma ana ce mata kubara. To harka ta nawa ce?
Ana yin shida, ana yin biyu, ana yin huɗu.
Ana shida, ana biyu, ana huɗu. To wanne fi jira shi a yi?
Shida.
Allah ya sara. Allah ce wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah. Ba wanda ya sa haƙiƙanin fassarar su sai Allah subhanahu wataala. Warasikhuna fil ilm, wanda suka kafu a cikin ilimi, suka koshi da ilimi, ga ilimi ga imani, su ya ƙulu da cewa suke amanna bihi, mun gane ba mu gane ba, mun imani shi.
Allahu akbar.
Dan me? Kullum min inda rabbina, dukkan su da mu kamalin da mutashabi din daga wajen Allah ma da ci musu yi. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Ba wanda ke wazantuwa ya bi muhkama, wanda suke mutashabi din ya tambayi malamai, sai masu hankali. Domin akwai malaman da suke sanin mutashabi din, amma su ma za su san shi ne gwargwadon ilimin da Allah ya ba su, ba san hakikanin ba. Abdullahi Abbas na cewa ana min rasihina fil ilm, ya ce ni ina cikin rasihina fil ilmi da Allah ke faɗi da nace ina ciki. Wannan barazana ne ko isa ne?
Ya sai
Isa ne, ga barazana ba ne. Wa suka same shi wata ran, to kai Abdullahi Abbas, Qur'anin nan mun kasa gane yadda yake nufi, sai ya ce kaza kuma sai ya ce kaza. Ce me ba ku gane ba? Suka ce ai akwai inda ya ce fala an saba bainan yawma idhin wala yatasaalun. Ranar kiyama ba dangantaka a ran nan, kuma wani ma bai tsaya yana tambaya wani. Ba suratul mu'minun ne cewa ba ta cewa sai ce to kuma an mun ji kuma Qur'ani na cewa fa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaalun, sashe na fuskantar sashe suna tambaya. Wani ba safar ba ce ba? Na'am. A mu'minuna ya ce ba tambaya ran nan, a safar ya ce ma ana tambayar juna. Abdullahi Abbas ya ce to shikenan, ko su ce shikenan. Ce ta ba gane ba, ai lahira zango zango ne ai. Eh, tasha tasha ce. Akwai inda za a je fala an saba bainahum yawma idhin wala tasalu, abu ya zafi. Inda kuma aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaaluna, ai an riga ma an wuce final kiyamar, in ma an je aljanna ko an je wuta. Akwai tanakudi? Babu. Sannan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa yudillu man yasha wa yahdi man yasha, Allah sai ya batar da wanda ya so, ya shirya da wanda ya so. To ya za ka yi ka zama cikin wanda Allah zai batar? Ya za a yi ka zama cikin wanda Allah zai shiryar? Yace wannan ma mai sauƙi ne ai. Ya hadi bihi Allah man ittaba ridwanahu subul salam. Duk wanda ke son ya samun yaddan Allah to ya bi, duk wanda ke samun ya samu shirya Allah to ya bi abin da Allah ya yarda da shi.
Yahdi bihi Allahu man ittaba ridwanahu. An fahimci wannan karatu? In dai ka bi abin da Allah ya yarda da shi, to Allah zai shirye da kai. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana.
Lana.
Wa inna Allah menene?
Ma'al muhsinin.
In bata kake so, falamma zaghu,
Azaga Allahu qulubahum.
ka karkashe daga hanyar shi zai iya saka. Su ga shabar girka kamar wuta shabi a Qur'ani, in ka samu masana Qur'ani sai su ɗauko mu kama sai su bata hukunci da shi. An fahimci wannan karatu? Allah ya samu dace. Sai Allah ya ce rabbana, ya Allah malicinmu, la tuzigh qulubana, kada ka karkatar da zakatanmu, ba da idh hadaytana, bayan da ka shiryar da mu, wa hab lana min ladunka rahma, kai mana kyautar rahama da gare ka, innaka antal wahhab, domin kai ne mai kyauta. Ma'ana su rasihuna fil ilmi cikin addu'a su ce wannan, ba suna sha amanna bi kullu min rabbina ba, to sai ne shi da kuma suke addu'a cewa rabbana, ya Allah malicin mu, la tuzigh qulubana, kada karkatar da zakatanmu, ba da idh hadaytana, bayan da ka shiryar da mu. Dan menene? Yau ba muna talata ba? Yanzu mun gama sallar asar, yanzu kana da tabbas kana kan shari'a, haka ne ko ba kalmar ba? Amma zuwa magariba ka sai da zai da kai? Na'am. To shi suke wannan addu'a din cewa la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, kada karkatar da zukatanmu bayan ka shirya da mu. An fashe na karatu? Domin tun manzon Allah na da rai
Sallallahu alaihi wasallam.
an samu wanda suka karkace ga manzon Allah raye. Ina ka fara samun wannan? Da aka dawo yaƙin Hunaini. Wace shekara aka yaƙin Hunaini? Na Hunain shekara ta 7. Na'am. Kabe kace shekara ta 8. Suleiman, kabe kace? Yawwa. Kai din mai shat baka sani ba kai. Wa yawma hunainin idh a'jabatkum falan tughni
Kathratu ankum shay'an wa
shekara ta 8 ne bayan hijira, domin sai da aka yi Fathu Makka tukun manzo Allah ji labarin cewa mutanen Hunain suna dan wani motsi, shi na ce to a yi da sa same su. To da aka dawo aka raba ganima, sai aka samu wani shaƙi Zulkhuwaisira, sai ce innaka lan ta'dil, manzo Allah baka yi adalci ba
Subhanallah, inna lillahi.
a wannan rabin da aka baka adalci ba. Idanun manzo Allah suka yi jajawur. Manzo Allah ce laqad khibtu wa khasirtu in lam a'dil, in dai ban adalci ba to na yi hasara. Waye zai yi adalci in ni mai adalci ba?
Gaskiya.
Yana juya zai tafi, shi Zulkhuwaisira kenan, sai na Umar da Khalid ibn Walid kowa zaro takobi za su fille mai kai. Manzala ce da'u, ya shi, ba shi kaɗai ba ne ba, yana da mabiya. Ya ƙiru ahadukum salatahu ma'a salatihim, in suna sallah sai ka rena sallarka, wa siyami ma'a siyamihim, in ka ga da suke azumin nafila kai sai ka rena kanka, wa qira'atuhum ma'a qira'atihim, in ka ga da suke karanta Qur'ani sai ka rena kanka. Amma yamruquna min ad-dini kama yamruqu min al-sam min ar-ramiya, za su dinga fita daga musulunci suna barin addini kamar yadda kibiya idan ka cilla a cikin dabba take fita da cikin dabba din. To waɗannan su ne farkon allazina fi qulubin zaygun.
Su ne farkon wanda suka fara samun karkacewa bayan shari'a, su ne kuma khawarijawa. Manzo Allah ce za su bayyana, duk wanda ya kashe su ko ya yaƙe su, manzo Allah ce yana da darajar Allah subhanahu wataala. Kuma sun bayyana halifacin Sayyidina Ali, suka kafirta Sayyidina Ali, suka kafirta Muawiya, duk sabon manzo Allah suka kafirta su. Su ba sahabbai ba, kan sharrin su ba sahabbai ba, amma sun kafirta sahabbai, sahabbai suka yaƙe su. To shi kana buƙatan wannan addu'a din ka dinga yi kullum, la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana.
بعد
Don fitina ce ga ta nan kyauta ake talata a duniya. Kowanne kuma shaidani zai tashi yana kiran jama'a zuwa ga ainihin tafarkinsa, kuma da sunan musulunci. Wani fitinarsa ya ce ƙarya ne Annabi Isa bai zai dawo, shi ma cikinsu ne. To yanzu zai dawo annabi ne ko zai dawo malami, ina ruwanka? Fitina ce irin wannan. Kuma wani kuma ce a ƙarya ne, fa bi ayyi hadisin ba'da Allah wa ayatihi yu'minun. Ba za a bi hadisi ba, ba ne kai za a bi, duk irin su ne. Wani kuma ce ƙarya ne, babu azaba kabari, in an mutu an mutu kenan. Wani kuma ce ƙarya ne, ba inda Allah ce mace huɗu za a aura, kana iya auren guda guda 10 ne. Wani kuma ya ce ƙarya ne, ba wani abu ba, kowa ya ci duk abin da ga dama a samu duniya. Suna nan kala-kala kuma da suna addini. Shi yasa da aka tambayi Ummu Salama, ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan yana ɗakin ki wace addu'a biyan wayi ne? Ta ce yakan ce ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ya mai juya zakata ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Ta ce yana yawaita faɗin wannan. Hawa ta ce mai ya Rasulullah, me kake tsoro ne? Sai ce ke Ummu Salma, ma min ibn Adam illa wa qalbuhu bayna usbu'ayn min asabir Rahman yuqallibuha kayfa yasha. Ba wani mutum face zuciyarsa na tsakanin yatsu biyu cikin yatsun Allah subhanahu wataala, yana juya yadda ya so. In sha'a aqamahu wa in sha'a azagahu. In Allah ga dama sai ya tabbatar da zuciyarka akan daidai, haka cika da imani. Allah ka bani haka nan.
آمين.
In ya ga dama sai ya karkata da zuciyar, sai mutum ya koma cikin bid'a kuma Allah kare da kare sa. Kake cewa ne?
Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Sai wa rasikhuna To wasu suna cewa kamar nan in ka zo wa rasikhuna kamar adafi ne ga ma wa ma ya'lamu ta'wilahu illa, shi nake so a ƙara bayani.
Eh. To da ka bari mu gama karatu. An fahimci wannan? Bari mu gama karatu insha Allah. Sai Allah ya ce wa hab lana min ladunka rahmahu. Allah ka ba mu kyautar rahama daga gare ka. Innaka antal wahhab, kai mai kyauta ne ya Allah. Imam Malik a cikin Muwatta ya kawo asarin Abdullahi As-Sunabihi, ya ce na zo Madina halifacin sana Abubakar radiyallahu anhu, na samu yana jan sallar magariba. Raka ta farko kan da Fatiha da sura, raka ta biyu Fatiha da sura, raka ta uku ba na karatun da ya ɓoye ba, sai da kamar yana magana ƙasa ƙasa, sai na matsa kusa da shi, sai da yana cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Kenan yana alqunutu kenan da wannan addar a cikin sallar magariba.
نعم.
Sai Allah ya ce rabbana innaka jami'un nas, ko suna cewa ya Allah kai ne mai tattaro mutane li yawmin la raiba fi, ga ranar da babu shakka dangane da ranar. Wace rana ce?
يوم القيامة.
Ranar kiyama. Inna Allah, lalle Allah, la yukhlifu al-mi'ad, bai saba alƙawari. Allah kai ne mai tattaro mutane. Yanzu idan gwamnati na sa a taro a stadium, ya za a yi? Na'am? Bayan nan kuma bayan sanarwa a sa masu jami'an tsaro ko?
Ana kore mutane a taro a stadium. Kama shi tara da Allah zai mutane alƙiyama za a yi shela ne? Jama'a ku saurara ga alƙiyama nan ta iso, kowa ya shirya. Akwai wannan shela ne? Za mala'iku su zo su kore ka a huntuwa ne a haɗa da mutane ɗan numi a wuce. Wal innal awwalina wal akhirina lamajmu'una ila miqati
يوم معلوم.
Da na farko da na ƙarshe duk za su taru a inda kace a taru ranar kiyama. Kowa zai tashi, kowa zai kama hanya inda kace a taru ɗin, ba ɗan jagora, kuma kowa sai ya zo. Taro ne wanda ba san gaice ka zaka je ba, ba ka da uzuri ka ce to ai ni yau ban da lafiya ba zan zo ba, kowa zai zo. Yau mai jima'ukum
يوم الجمع.
zalika
يوم التغابن.
Kaji sai Allah ce inna Allah la yukhlifu mi'ad. Kila wani ce to an daɗe ko an fasa ne, ce ban samu alƙawari.
نعم.
Allahu la ilaha illa hu la yajma'annakum ila yawmil qiyamati Saka ya
لا ريب فيه. من أصدق من الله.
Kaji yadda ka san Allah ba mota da gaskiya sai shi kadai, to wallahi zai tara ku zuwa ga ranar kiyama babu shakka. Kuma wa kai Allah gaskiya zance kai ake ji kawai, amma maganar tashin an riga an gama. Shi sa duk lokacin maganar tashar kiyama yana zuwa da siga ne ta madi. Iktarabati wa shaqala qamar azifatil azifa.
ساعة.
An riga ma yi kawai don babu shakka. Allah samu dace. Saka ya.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم، لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب.
Allah subhanahu wa ta'ala ce innal ladhina kafaru, lalle wanda suka kafirta, lan tughni anhum amwaluhum, dukiyoyinsu, wala auladuhum, ko ma 'ya'yansu ba su iya wadatar da su min Allah shay'a da komai a gaban Allah. Wa ula'ika hum waqudun nar, waɗannan su ne makamashin wuta. Allah kare mu da kariyarsa. Kullum kafirai suna alfahari cewa su suka fi kuɗi a duniya. Har yau mafiya masu kuɗin duniya kafirai ne. Mutum 20 da suka fi kowa kuɗi a duniya yanzu ba masu kuɗi a ciki, duk kafirai ne. To wannan yana sa masu menene girman kai da izza da rainin mumine. To shine Allah ce innal ladhina kafaru, su waɗannan kafiran wanda suka kafirce wa Allah, suka kafirce wa manzannin Allah, lan tuguni anhum amwalum, duk yawa dukiyar nan tasu ba za ta wadatar da su, ba za ta amfane su da komai ba, wala auladuhum, kuma yawan ƴaƴansu, min Allah shay'a, a gaban Allah da komai. Domin ta dukiya iyaka amfaninta ga kafiri a duniya ne, ga mumini fa duniya da lahira. Me yasa dukiya ke amfanin mumini duniya da lahira? Domin shi zai ci ya ciyar, zai sha ya shayar, zai tufafi ya tufatar, zai taimaki addinin Allah, zai tallafi yan uwa da sauran bayan Allah. Kage kenan yana gina lahirarsa ta nan duniya. To amma shi kafiri ko da ya ciyar, ko da ya tufatar, tun da bai da imani ba a karɓar aikin. An fahimci wannan karatu? Dan me? Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan
فلن يقبل منه من الخاسرين.
wa fil akhirati Duk wanda ya riƙe wani addini wanda ba musulunci ba, Allah bai karɓar ibadarsa.
A lahira kuma ya yi hasara. Amma shi mumini tun da Allah ya sa shi, to za ba shi lada. To kuma za ka ga kafirai suna ce da dukiyarsu domin su faɗa da addinin Allah. Sai Allah ce me? Fa sayunfiqunaha thumma takunu alaihim thumma yughlabun wallazina kafaru
hasratan ila jahannama yuhsharun.
Suratul Anfal. Za su dinga ciyar da dukiyar ta zamanto na dama gare su, kuma za a rinjaye su. Yadda kafirai ke kashe wa ainihin addinin su kuɗi don su yaƙi musulunci, musulmi ba su kashe 1 bisa 100n wannan, ba su kashe 1 bisa 100 wa addinin Allah. Amma kuma duk da haka addinin Allah shi ke a sama, don addinin na Allah ne. Da ta yadda musulmi ke kashe wa addini kuɗi ne yasa addinin ya sama, da yanzu addinin Allah ya koma gidan tarihi, musamman ne a ƙasashenmu na Afirka. Da sai ya ji tarihi a can taɓa wani addini da can sunan shi musulunci. Amma kafirai lela wani harin tara kuɗi yake kashewa, ake fito, ake da shirye-shirye daban-daban, hamma dan a yi ɓadda bami sai ka ce mutum Reverend Yahaya Sama'ila. No? Reverend Yahaya Sama'ila. Me ya haɗa Kirista da Yahaya? Me ya haɗa shi da Sama'ila? Don a yi ɓadda bami ne. Kuma sai a zo da Bible a cikin rubutun Larabci, Larabci, sai a dinga bin ƙauyuka na raba mutane. Tun na san babu karatu, a ce littafin Allah ne, su masu ɗauka littafin Allah ne, dan dai kawai a yi faɗa da musulunci. Kuma sai a ɗauki mutane su je su yi karatun musulunci don zo su ce akwai kurakurai a cikin Alƙur'ani, kuma su ce a musulunci akwai dokokin da su dace ba, they are outdated, ba su dace da zamanin yanzu ba. Ba wannan ba, har gidajen menene satellites ake kafawa domin menene? A kawar da hankalin musulmi daga addininsu, a ƙirƙiro shirye-shirye na ɗauka hankalin ayan musulmi. In ka ci afirci wannan hip waye, hip hop ko me masu rawan da mai sunan su hip hop ne ko na zafafa goma ko ba su ne ba? Dan me? Dan a lalata yayan musulmi. Sai ga ɗanka shi ya zama zafafa a cikin gidanka, kana ji kana gani. Amma tun da addinin na Allah ne, to lan tugni anhum amwaluhum wala auladu min Allah shay'a. Dukiyarsu da yayansu ba za ta amfani da komai a gaban Allah ba. Wa walaka hum waqudun nar, kuma su ne menene? Makamashin wuta. Sun su tabana cewa fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayatid dunya wa tazhaqa anfusuhum.
Kafirun.
Allah ce kada yawan dukiyar kafirai ta burge ka. Suna da kuɗi, suna da jirage, kada burge ka. Ba kafiri kadai ba, duk wanda bai kan addini, kada kuɗin haram da ya tara ya burge ka. An gane? Duk wanda ba kan addini yake ba, ya tara dukiya ta haram, kada ya burge ka. Allah ce so muke ma'azabtar da su da dukiya nan duniya, su mutu suna kafirai. Da menene? La yastawi al-khabith aha kasrat al-khabith.
أعجبك الخبيث.
Da dukiyar halal da ta haram ba a zamantowa daidai, ko da ta haram din na da yawa. Domin dukiyar haram kana kashewa kana saba wa Allah ne, kana bari a baya, kana bari wa ƴaƴanka a baya, kana ba musu bala'i ne. Dukiyar halal fa kana kashe kana saman lada ne. Allah ka sama cika da kyau da imani. Allah cika dabi ali fir'auna, waɗannan kafirai za su yi asara kamar ɗabi'a mutanen fir'auna ne, wallazina min qablihim, da wanda suka gabace su. Kazzabu bi ayatina, sun kare ta ayoyinmu. Fa akhadhahum Allah bi dhunubihim, Allah ya kama su da zunubansu. Wallahu shadidul iqab, Allah mai tsananin uquba ne. Allah ce Kamar mutanen Fir'auna. Kun ga Fir'auna, dan kada a samu Annabi Musa sai da ya yanka yara, yara ya yanka su da wuka har yara 70,000. Inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha yastad'ifu saka wa yastahi mufsidin. Allah ce Fir'auna mai girman kai ne a bayan ƙasa, ya raba mutane da ke bayan ƙasa bisa ƙabilanci, yana wulaƙanta wanda ba danginsu ba, yana kashe 'ya'yansu maza, yana rayar da 'ya'yansu mata. Ana cewa wai bokayensa da suka duba mai su ce za a haifi wani yaro shine sanadiyar wuce mulkinsa. Maganar banza ce, ba wani bokan da ya sai gano cewa Musa zai bayyana. Littattafan annabawan da suka gabace shi su da suka ba da wannan labarin, shi kuma sai ji labari cewa wani yaro za a haifa cikin Bani Isra'ila, shi zai maganin mulkinsa. To kada yaron ya zo, shi ne ke ta yanka ‘ya'ya maza. To ya ci nasara? Shi sa Allah shi kadabi ali fir'auna. Yadda Fir'auna bai ci nasara ba, to haka su wannan kafiran ne ba su ci nasara ba. Annabi Musa da ya tashi zuwa, dan Allah ya nuna shi gwani ne na gwanaye, a hannun Fir'auna ma ya tashi. Abincin shi ya ci, abin shan shi ya sha, kayan sawansa ya sa mai, dan gaban goshi ne. Dan Allah ya nuna ma cewa idan Allah ya nufi lamari ba wanda ya sai ya hana, ba wanda ya sai ya hana. Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya nufi sai sunna sai ta tabbata ko? Akwai wanda ya sai ya hana ne? Wani irin kai ruwa rana ne ba ya kasan nan ba kan sunna kada ta tabbata, ta tabbata ko ba ta tabbata ba?
Tabbata kai.
Tana ma kan tabbata. Bala'in da aka yi a kasan nan,
Na'am.
ina ga muku wannan da yake ko Allah ya sa ku ba ku zo lokacin.
Gaskiya ne.
Yawancin ku yan bana bakwai ne. Ahli sunna irin bala'in da suka gani a kasan nan, irin bala'in da sahabbai suka gani, inda suka gani.
Allah akbar.
Da akwai wanda aka kashe su don sunna. Na'am? A yi rashin da kada malam ba su kirgwa ai. Wuraren da za a je karatu a kashe mutane, kisa murus. Wani ma dangi ne za su haɗa hannu su buge ka,
Inna lillahi.
su kashe ka don sunna. Ƙwace ma mata. In kana da shago ne a ƙwace shagon, a ƙwace jalin. Wahala kala kala, kana wuce ana zagin ka, kana ji. Na gaya muku mun sha zuwa wa'azi a lokacin bishiyar da za a ɗora menene speaker ma ba a isa ɗora ba. Eh, ai in aka ɗora bishiyar ta mata mai iya zala kenan. So ba sai a zo a zagaya, a zagaye bishiya a bala'i da sanduna da takuba, ba za a ɗora speaker ɗin wa'azi akan bishiya ba, sai da ɗan agaji ya ɗora speaker kan shi haka ai karatu. Wai dai kada dai a gane sunna. To jama'a, an gane sunna ko ba gane ba?
Ana kai wala.
Sunnar raguwa take ko karuwa take?
Karuwa take.
Allah ya sauwaye. To shine Allah ya ce kazzabu bi ayatina ko sun karyata ayoyinmu. Fa akhadhahum Allah bi dhunubihim, Allah ya kama su da zanubansu bai ƙyale su ba. To tun bai ƙyale wannan ba, zai ƙyale wannan ne ma? Wallahu shadidul iqab, Allah bai tsananin uquba ne. Qul lil ladzina kafaru.
قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد.
Allah ce qul lil ladzina kafaru, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka ce wa kafirai satuglabuna, da sannu za a rinjaye ku, wa tusharuna ila jahannam, kuma a tattara ku zuwa wutar jahannama, wa bi'sal mihad, tar da wannan shimfidar ta wutar jahannama. Da aka je yaƙin Badar, Dalilin saukar wannan aya, kun san ai yaƙin Badar ne cikin watan Ramadana, 17 ga watan Ramadana aka yaƙin Badar. Sahabbai da azumi a bakin su aka yaƙin Badar. Badar ɗin sunan rijiya ce asalan. A wajen aka yaƙin Badar. Manzo Allah ya fito da sahabbai mutum 313. Kafirai suka zo da mutum sama da 1000. Kaga ba doubling ba, har sai tripling ɗin musulmai. Amma sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko gezau ba su yi ba. Ga azumi, ga sahara, ga rana. Za ka zo yaƙin, za mu je gobe ayan nan da za ku karanta gobe Allah kai mu. Za ka ji yadda Allah ya taimaki mu mai ya ƙara zaburar da su. Ba su da yawa, ba su da dawakai guda biyu ne kacal, dawakai guda biyu kacal. Amma da ke Allah ya riga alƙawari sai ya azabtar da kafirai a ran nan, domin asalin abin da ya jawo yaƙin, ayarin kafirai, ayarin 'yan kasuwansu ƙarƙashin jagoranci Abu Sufyan sun je so kaya a ƙasar Sham, da za su dawo ta Madina za su biyo. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka ji labari sai sahabbansa, sai ce to tunda sun cuce mu, sun ƙwace mana dukiyoyi mana a Makka, mu datsi wannan ayarin ko asara a rage. An gane? A rage asara. Abu Sufyan can sai samu labari, tun da ɗan gari ne, sai ya gewaya bai biyo ta Madina ba, sai bi hanyar zagaye ya je bi ta Jidda. Jidda da ka sani a yau, ta bakin teku, dama Jidda ba nisa zuwa Makka. Da ya wuto Jidda sai aika wa mutanen Makka su Abu Jahal, shato ba sai an wahala ba, mun riga mun tsira, mun yanke Madina, ku koma gida. Sai Abu Jahal ya ce a'a haba malam, ai mun riga mun fito, sai mun je Badar, sai mun sha giya, sai mun yi rawa, sai mun sha jinin musulmi. Suka taho Badar, manzo Allah suka fito tare da sahabbansa. Aka zo Allah cikin yaddarsa, kan min fi'atin qalilatin fi'atan kathiratan bi iznillah.
Bi iznillah.
Sahabbai suka ci nasara, a kashe manyan arna guda 70, a kama fursunoni guda 70. To da aka dawo Madina, sai manzo Allah ya saka tara Yahudawan Madina a kasuwar Banu Qainuqa, wata kasuwa ce ta Yahudawa a Madina. Sai manzo Allah ya ce musu, Yahudawa suka ce na'am, kun dai ga abin da ya faru ga mutanen Makka ko? Ce mun gani. To ku bi Allah, ku bi manzan Allah, kada abin da ya same su ya same ku. Sai suka ce maganan banza, yau don ka samu wawayen Laraba da su iya yaƙi ba? Mu duk ran da ka gwabza da mu za a san mu mazaje ne. Shine Allah ce qul lil ladzina kafaru, ya Rasulullah ka ce waɗannan kafaran satuglabuna, za a rinjaye ku, wa tusharuna, bayan an kakkashe kuma ana tada ku ga baki ɗaya, tara ku ila jahannam, zuwa wata jahannama. Wa bisal mihad, tur da wannan mashimfiɗa din. An rinjaye su ko an rinjaye su ba? Manzo Allah bai bi Madina ba sai da aka yi kace-kace da Yahuda da ke Madina, da Banu Nadir, da Banu Qurayza, da Banu Qainuqa. Ta kai ga cewa Banu Nadir ran da za a sa su bar Madina, da hannayensu suke rushe gidajensu. Yukribuna buyutahum bi aidihim wa aidil mu'minina fatabiru ya ulil absar. Da hannayensu suke rushe gidajensu. Kaga Allah cika manzo Allah alƙawarin sa. To idan mu'minai suka tsaya akan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, haka Allah zai dinga cika alƙawarin sa gare su. Ku daina bari kafirai suna baku tsoro, ku daina bari arna suna baku tsoro, matsalar taku ce. Wala tahinu Wala tahzanu wa antum alawna. Kan sharadin kada ku yi rauni, kada ku ji tsoro, ku ne za ku ci nasara, amma da sharadi in kuntum, in kun mutum mu'minai. Muna shirye mu zama mu'minai? Na'am. Muna shirye mu bi Allah da manzon Allah sau da kafa? To wal aqibatu lil muttaqin. Cin nasara na tsoron Allah ce, Allah ba mu nasara duniya da lahira. Za mu zaka insha Allah ta'ala idan Allah kai mu gobe za mu tashi kan yaƙin Badar din. Zaka ji sirrin da aka ci nasara yaƙin Badar insha Allah ta'ala. Allah ya samu dace. Malam, menene hukuncin wanda ya saki matarsa ya ce bai sake ta ba? A ban gane ba. Ya ƙarya kenan ku. A ƙa'idar shari'a idan ka yi saki babu shaida, ba takarda, ba wani a kusa, to abin da mijin ya faɗi da shi ake aiki. In ya ce ban sake ta ba, shi ke sai ya shi bai sake ta ba, ganin ga Allah nan. Amma bayan ma akwai shaida ko akwai takarda, to ya ta tabbata. Ko ce bai saki ba, maganar banza yake, sai dai ya ce ya maida ta. An gane karatun? Yake aurensa kuma yanzu ya ragu. Wannan shine. Malam, menene hukuncin wanda ya auri mata musulma shi ma ba maguje ne? Ha? To shi me ya tambaya hukuncin shi? A ita ce za ta tambayi hukuncinta, tun da shi arne ne yayi. An gane? Ita ce bai halatta ta auri kafiri, bai halatta mace musulma ta auri kafiri. So na auren da aka yi bai yi ba, duk zaman da za ta yi da shi zina ta yi. Allah ya sauke. Ina hukuncin wanda ya mafarki ya fitar da maniyi kuma yana azumi? Ba abin da ya samu azuminsa, dan mafarki baya kare azumi. Kamar kai mafarki kana cin tuwo ne yayi, ko kana shan shayi, azumin kana nan ko ya kare? Bai da bambanci, azumin kana nan. Malam, menene ma'anar wannan ayoyin? Ta aka karuta ayoyin ne da boko. Kyau ka samu wanda rubuta mashi da harfin larabci ya fi gaskiya. Wa radda Allahu allazina kafaru bi ghaizihim ko lan yanalu khaira wa kafa Allahu al-mu'mina al-qitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. A suratul Ahzab kenan ko? Allah na ba da labarin yaƙin Ahzab ne. Kuma mai tafsirin Lahadi ko? Allah ya mai da kafirai bi ghaizihim da baki cikin su, lam yanalu khaira, ba su wannan alkhairi da suke so ba. Wa kafa Allahu al-mu'minina al-qitala, Allah ya isa wa mu'mine yaƙin da aka yi din, don ko gwamza ba ai ba, amma kafirai sun gudu. Wa kana Allahu qawiyan aziza, Allah mai ƙarfi ne kuma mabuwayi ne. Sai kuma wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Suna makirci, Allah na mai musu makircin su, domin shi ne Allah shi mafi alkhairin masu tanadi. Duk ayoyi dai na neman menene ayoyin? Na'am, na neman kariya ne, maganin makiya da waɗannan ayoyin.
Bai.
Eh. Malam, Allah ya sa ina son suratul Isra'i, a taimaka mani da wasu daga cikin falalolinta. Ba suratul Isra'i ba, kowace sura ma dole ka zo ta yi. Illa dai akwai sura da kafi jin daɗi karanta ta. Na'am? Eh, ko akwai sura da yafi jin daɗin karantawa. Kuma ko wajen hadda ne akwai sura da tafi wahalar da kai. Ina da aboki, kul ya ce ta ba shi wahala wajen hadda.
Ana ai.
Kul ya ayyuhal kafiruna ba.
Na, da tana da wuya.
Ita ta ba shi wahala wajen hadda. Eh, mutum ba ma da shi ko gangaren ne, akwai surar ta wahalar da shi na hadda.
Na. Na.
An fahimci wannan? Wani kuma daga cikin mu'jizar Alqur'ani mai girma. So suratul Isra'i ai tana ba da labarin Isra'i da manzon Allah ya yi da ku tafiyar da manzon Allah ya da dare kafin sallar asuba, kuma ya dawo garin Makka, ya tafi Baitul Maqdis, wanda yake tafiya ce ta kwana 40.
Akan raƙuma da dawakai. Kuma shi ba nan kaɗai ya tsaya ba, daga can ya wuce sama ta ɗaya, ta biyu, har ta bakwai, har inda Allah.
Allahu akbar.
Kuma duk ya dawo kan gari ya waye. Kuma ya ba su labari ko shi ƙarya ne. In gaske ne to ina kwanar wanzamai take a Baitul Maqdis, misali da yake faɗi muku yadda aka gane karatun ne. Allah ya ce a gito mai da abin nan da menene surar Baitul Maqdis din. Da sun ce ina ne gangaren ta saulawa, sai a nuna mai wurin, sai ce wuri kaza ne. Na'am, ina ne cika ruga? Na'am, sai a nuna mai wurin, sai bayani. Suka kasa kama shi. Ta ce to haka ne, akwai 'yan kasuwanmu da suka je Sham za su dawo, Yesu za su iso. Ya ce rana kaza daidai hudowar rana, kuma rana suka iso. Don a tabbatar da manzanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Can baka da kake yi dazun ka ce menene?
Masu cewa wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Wasu sun ce jumlar ta ƙare wa rasikuna wata ta aka Allah, wasu kuma sun ce aka ne, to shi ne suke son ƙarin bayani.
Duk akwai wannan bayanin, amma kullum muna zabo bayanin da ya fi inganci ne shi muke gaya mutane.
Na'am.
Shi sa ga ban faɗi wancan ɗayan ba. Na fahimci wannan karatu? Wanda ya fi inganci shine wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, waqfu tam shi a wurin.
Na'am.
Warasihuna ibtida ne. An fahimci wannan? Shi sa ban kama wancan zancen ba. Malam na Allah, muna son mu ji wasu daga cikin malamanku. Allah ya ba su aljanna, amin. To kun ji wasu daga cikin malamanku, ku ga wasu daga cikin malamanku wanda muka karatu a wajen su.
Allah shiga ta.
Eh.
Allah shiga.
Ta ni ba wani karatu mai yawa ne ba, balle faɗi malamai kaza da kaza kaza. A fashi wannan. Illa dai kawai dai ni dai na fara karatun Qur'ani ne a gidanmu.
Na'am.
An fahimci wannan? Nan na karanta Qur'ani har na sauke a gidanmu. An gane? Kuma karatun allo na yi. To kuma akwai malamai, zaurukan malamai na ɗaukar ilimi a garin nan, daidai ne wanda ban shiga na yi karatu a wurin ba. Daidai ne. An fahimci wannan? To sai kuma malaman wanda suke Larabawa ko yan Saudiya suna nan su ma latu addu'a latu wasa. Amma karatun ba yawa, karatun ba yawa.
Allah akbar.
Eh, Allah jin sana, Allah gawata musu.
Allah shiga ta malam.
Ina ganin ya wadatar ko?
Insha Allah.
Ya wadatar insha Allah. Eh. Dan Allah malam ka ƙara jan hankalin mutane akan waɗannan shagulgula da aka tsiro da su a wajen aure. A ya mai wannan bayanin jabu? Ya yi da takardar na ganin yi da bayo ta zo ba. Domin wannan matsalar har ta fara shiga gidajen malaman addini. To, har wasu daga cikin ɗaliban addini sun fara sha'awar yin birthday. A birthday kuma? Wai ban gane birthday ba. Ran da aka haife ka?
Eh, maulidi ba.
Wato mauludi kenan? Ok, ya kare ba. Mauludi da larabci, birthday da turanci. Wannan bid'a ce wadda ma anzalallahu biya min sultan.
Na'am.
Babu shi. Cewa rana haihuwa an zago rana haihuwa, to alhamdulillah zauna ka sai a tara mutane sai a sha coca cola ko salatu ga manzon Allah ba wanda ya saka. Don manzon Allah bai karanta da haka ba. Bai yi haka ba. Sahabbansa ba su yi ba. Malamai ba ta ba wanda ya yi. So duk wanda kaga ya fara sha'awar wannan, ya fara sha'awar a zaigun ne bayan hidaya. Kuma yanzu aka ce la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Allah ya kare mu da kariyarsa. Shi kenan ko? To Allah ya gafarta mana zanubanmu. Allah ya ƙara mana imani tare da son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allah shi da mu shine addini. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wanda ba su da lafiya, Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ƙarin mu da lafiya da arziki mai albarka. Abin da ba mu iyawa, Allah ka iya mana. Abin da ya fi ƙarfin mu, Allah fi ƙarfinsa. Allah kare mu da kariyarka daga dukkan sharri da dukkan bala'i da dukkan masifa da dukkan hasara. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.